Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da safiya. Baba Cani bawan Allah. Ziyara a Diffa sai da ya tafi ya diba amma magabartan Baba Tanja. Wato abin da Baba Cani yake yau a Niger, ban san ya ma ne zan sa shi ba. Don mu ce alhamdulillah. Ya farfaɗo mana mu dukanmu gaskiyan son ƙasanmu da kuma menene ya kamata mu yi don mu gyara ƙasanmu. Kawai babu wani ƙarece-ƙarecen siyasa, babu wasu protocol-protocol na siyasa. Kawai a zo a so ƙasa, a yi aiki, a gyara ƙasa. Wannan shine abin da Baba Cani ya nuna mana, kuma zuwan shi ya yi ma Baba Tanja ziyara, ya nuna da cewa a zuciyar Baba Cani duka Niger ce a cikin zuciyan shi. Mu ma 'yan Niger mu tashi mu kama ma Baba Cani don gaskiya mu gina ƙasanmu, tunda kullum muna ƙara faɗi, kullum muna ƙara faɗi, kullum muna ƙara faɗi. Abin da Baba Cani nan yake yau, idan ba mu kama mashi ba, lokaci ya wuce. Tunda ba mu san menene a gaba ba, ba mu san future ba, Allah kawai ya sani. Amma a gaban nan da wuya, da wuya mu ƙara samun irin shi. Tunda in kuna tuna, kullum mu riƙa ɗaukan histoire, mu riƙa ɗaukan darasi ga histoire. Idan mun koma baya ba ma nesa ba, ni na rayu lokacin General Bare Mai Nasara. Na ga siyasan Bare Mai Nasara, kuma mun gani da mu 'yan ƙasa ba mu kare shi ba, ba mu kama mashi ba. Ya rasu, aka kashe shi, kuma muka yi ta fatan zan mu samu irin shi. Baba Tanja ya zo ya kama, ya yi ƙoƙari, ya yi aiki da ya sa Niger kinmu bisa hanyar tafiya. Allah jiƙan Baba Tanja, har sai da ya tara isassun kuɗi wanda za a fara gina barrage namu na Kandaji. Amma da mu 'yan Niger ba mu kama mashi ba, shi ma aka juye da shi. Darasi sau biyu muka ɗauka ba mu yi réagir ba. Yau 'yan Niger ga babban darasi a gabanmu na Baba Cani. Mu tashi mu zamanto da cewa a shirye muke. Duk wanda ya taɓa mana Baba Cani, wala mu ma zan mu taɓa shi, tunda shi ne ya zo don ya gyara mana ƙasanmu. Barkanku da sahiya a garinmu, yanzu sahiya ne. Gani nan yana gyaran jardin. To, barkanku da sahiya. Allah ya sa mu dace.